Shi wannan ne wato irin alkhairi da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya yi wa wannan bawan Allah wanda aka kashe masa matansa da kuma wato yaransa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Gwamnan Kano Abba Gida Gida ya ƙara ba wa wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai kyautar kujerar hajji da alkawarin gida, ya kuma mai alkawarin za a yanke hukunci a kotu nan take ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba. Muna mika saƙon girmamawa, saƙon godiya, saƙon karramawa, saƙon farin ciki ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida na alkawari na kujerar hajji da ya ma wannan bawan Allah, da kuma alkawarin zai bashi gida, sannan ya mai alkawarin za a yanke ma wanda suka kashe mai iyalai hukunci nan take ba tare da an ɗauki wani lokaci ba. Sanin kanku ne, Zinariyar Arewa ta wa mutumin nan kyautan kujeran hajji, yanzu yana da kujeran hajji guda ɗaya, guda biyu kenan. Sannan a Ummul Qura Travel Agency sun ba shi kujeran umara su kuma da abin da zai ci a can da komai da komai. So wannan bawan Allah, muna mika sako ga duk waɗanda suka kyautata mai, suka yi mai wayannan abubuwa na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa kuma wannan abubuwa da ake mai ya dan sa ya ji relief, saboda abin da aka masa ba abu ba ne da zai iya mantawa har ya koma ga Allah. Wannan kyautatawan da ake masa ba ana masa ba ne dan ya maye masa gurbin rashin iyalan shi ne, a'a, ana kyautata masa ne cikin kashi 100 na bakin cikin da yake ji, ana so a toshe mai kashi 1 ne. Duk wannan abin da ake masa, a cikin kashi 100 na bakin cikinsa, al'umma na so su toshe mai wani ɓangare ne na kashi 1 na abin da yake ji wallahi. Saboda an saka mutumin nan a halin da Allah ne kadai zai iya kwantar mai da hankalinsa ya sanyaya masa zuciya, amma an mai cutar wanda billahi allazi la ilaha illa huwa da taban abin zai koma ga Allah shi ma. Gwamnan Kano, Allah ya saka da alkhairi. Abba Hikima, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya da abubuwan alkhairi da kake ta yi, muna godiya sosai. Bawan Allah na ya sake samun kyautar kujerar hajji daga Zinariyar Arewa, garkuwar mutanen Yobe. Ina zaune na ga ta min DM, ta ce, "Aminu, na biya ma wannan bawan Allah kujerar hajji." Kamar yadda kuke gani, ga DM ɗin da ta fara min. Abin ya yi min daɗi, saboda kar ku manta, a jiya da yamma na ƙara tabbatar muku cewa wani kamfani a Ummul Qura Travel Agency sun kira ni, sun ce in tabbatar wa duniya kuma in tabbatar wa wannan mutumin cewa sun biya mai kujerar umara wanda zai je yayi a cikin wannan wata namu na Ramadana da yake shigowa. Wanda ajiyan na yi ƙoƙarin haɗa su da Abba Hikima, kuma sun riga sun tattauna, duk abin da za a yi an riga an yi. Ina zaune kuma na sake ganin baiwa Allah nan ta min DM, ta ce, "Aminu, ka tabbatar wa mutumin nan nima na biya mai kuɗin a aikin hajji." Abin ya yi min daɗi, abin ya min daɗi. Abin da yasa na ce abin ya min daɗi, ina so in ga ko ba ni ne aikin alkhairi ba, in ga an yi ta hannuna, na san ni ma zan samu lada. Wannan baiwa Allah ta mun wasu maganganu da dama da suka kama hankali na, kuma na ƙara respecting ɗinta. Cikin maganganun da mun ta ce, "Aminu, tun lokacin da na ji abin da ya faru da wannan bawan Allah, wallahi na kasa bacci. A matsayina na 'yar arewa kuma musulma, na ji abu ya faru da wani ɗan uwana musulmi, abin alhini, abin tashin hankali irin wannan, na rasa me zan masa. Sai sa kawai na ce bari in biya mai kujeran hajji ya je ya gana da ubangijin shi, ya roki Allah, sannan ya ƙara addu'a, wannan abin da ya faru da shi Allah ya sa ya zama kafara." Ta ce, "Aminu, idan da kuɗi zai iya sawa iyalan wannan mutumin su dawo," ta ce, "Aminu, na rantse da Allah, idan duk abin da na tara a duniya zai ƙare, sai na kashe akan bawan Allah nan iyalan nan sun dawo." Ta ce, "Amma wanda ya ɗauke su ya fi mu ƙaunar su, Allah kenan. Ba abin da za mu iya masa, ba abin da za mu iya masa." Ta ce, "Wannan abin da muke masa ma muna yi ne kawai don ya samu relief, amma wannan mutumin ba ƙaramin abu ba ne zai sa ya manta abin da ya faru da shi, ba ma lalle ya iya ba har duniya ta ƙare, saboda an mai illan da har ya mutu da abin zai mutu a ransa." Ta mun wasu maganganu.
Da fatan dai kun ji duk irin batutuwa da kuma zantuka da shi wato Aminu J Town ya yi. To fatan mu sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa wancan bawan Allah haƙuri, ya ƙara masa haƙuri, sannan kuma mu ma.